Fara da masu bautar taurari, ya ga taurari, ƙala sai ya ce musu hada rabbi. Da haka malamai suka ce sai ka kaddara hamzatul istifham lil inkar. A hada rabbi, yanzu kuna ganin ya dace wannan shine Allah da ya kamata a ce za a bautawa? Amsar da suka bari eh shine eh. Falamma afala, ana nan da aka nemi tauraro aka rasa, ƙala sai ce musu la uhibbul afili. To ani ba na son ku Allah da zan bauta mai wanda za a neme shi a rasa. Yanzu an shiga matsala, to tun da bai nan ya za a yi? Falamma ra'a al-qamara bazigan, lokacin da ya gama da masu bautar taurari, ya gama masu bautar wata, su ma yake ce musu qala hadha rabbi, suka ce eh. Qala sai ya ce la illam yahdini rabbi, wallahi in ba dan da Allah ya shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi dallin, da sai na kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana ta bullo, qala sai ya ce musu hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ya kamata a bautawa? Suka ce eh. Sai ya ce eh, to gaskiya hadha akbaru, wannan na ga duk yafi wa'ancan girma. Falamma afalat, lokacin da ita ma ranan aka neme ta aka rasa, to lokacin da ya tattara su su duka, ya ce qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ni na barranta da Allah da na barranta da ku saboda abin da kuke na shirka ga Allah. Inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahatu wajhiya. An ce wajhiya ne saboda ita ce gaba mafi tsada a jikin dan adam. Shi yasa ko sujjada za ka yi ga Allah, in ka saka goshi kaɗai baka haɗa da hanci ba, to sujjada ba ta yi ba. Shi yasa a dukawa wani ɗan adam da waɗannan gaɓoɓin guda bakwai, babu wani ɗan adam a doron ƙasa da ya cancance su in ba Allah ba. Shi yasa ya ce musu inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushriki. Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu, lokacin ne mutanensa suka yi jayayya da shi, kala ya ce musu atuhajjuni fillahi wa qad hadani, ya za ku yi jayayya da ni kan lamarin Allah bayan ni Allah ya shiryar da ni? Sai ya ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi, ba na jin tsoron abin da kuke yin shirka da Allah da shi sai idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. Da haka malamai suka ce a nan gurin tawadi'u yayi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tadhakkaru. Yace musu wa kaifa akhafu ma asharaktum, ta ya ba zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da shi, wala takhafuna annakum asharaktum billahi. Mutum ne bai jin tsoron Allah kuma yana taka ji tsoron sa. Shine abin da ya faɗa musu. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce a nan gurin wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Da haka farkon ayoyin Allah madaukakin sarki cewa faman abulamu, duk duniya babu mafi zalunci mimman kadhaba alallahi, irin wanda yayi ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya, wa kadzaba bis-sidqi iz ja'ahu, sannan ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyar izo masa. Matsala guda biyu, kamar yadda can ya faɗa cikin suratu Yunus, Allah madaukakin sarki bayan ya ce wa annabi wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ka zo kana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa jin tsoron haɗuwa da mu sukan kalli manzon Allah su ce masa eh ita bi qur'anin gairi hada aw baddilhu, ka zo mana da wani qur'anin wanda ba wannan ma ko wannan ai masa dan canje canje. Allah ya ce kul ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canza wannan qur'anin daga gurina ba, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma bana bin komai sai abin da aka mun wahayi aka ce in bi, saboda inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim, ina jin tsoro idan na saba ma Allah akwai wani wuni babba yana zuwa. Allah ya ce kul ka ce musu law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ba da bai ga dama ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku wannan alqur'anin ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku mai alqur'ani ya kunsa ba. Allah sai ya ce faqad labistu fikum umran min qabl, na zauna cikin ku shekaru kafin Allah ya aiko ni, ai ban taba minkiwa ba nace Allah ne ya aiko ni. Allah sai ya ce musu kace afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Sai Allah ya ce faman abulam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa. Da haka Allah ya ce faman abulam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba Ko babu mafi zalunci Allah ya turo ɗan saƙo ka ce ƙarya yake, ko kuma kai bai aiko ka ba ka ce ya aiko ka. Da haka sai yasa anan Allah ya ce faman abulun mimman iftara mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi lamma jaa. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Sai ya ce wallazi jaa bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, sannan da kuma waɗanda suka gasgata gaskiyar, ulaika humul muttaquna, sune masu tsoron Allah. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so a wajen ubangijinsu. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu isani. Sai ya ce liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, dan Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka yi na aiki, sannan wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan ya saka musu da mafi kyan abin da suka yi na aiki. To shine Allah sai ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe dama Allah bai ishi bawa ba. Eh, ashe Allah bai ishi bawa ba. Amsa ita ce in dai bawan ya san Allah to Allah ya ishe shi. Wallahi duk lokacin da baka san Allah ba to kana da matsala. Shi yasa ko sallah kake yi wani yake kiran ka ta waya saboda yana da muhimmanci a rayuwarka, kana ganin idan wayar ta tsinki shikenan wataƙila ko ka bi ba za ka same shi ba. Wallahi ya kamata ka tuna cewa muhimmancin da yake da shi a rayuwarka bai kai muhimmancin alaƙar abin da ka tsaya a gaban Allah. Eh, yasa ahli sunna suna ta ƙoƙari su alaƙanta mutane da Allah, su kuma 'yan bid'a suna ta ƙoƙari su alaƙanta mutane da mutane. Na ga bidiyon wasu, wani na gan shi can yana ta ƙoƙarin wai ziyara suka kai. Eh, ban samu lokaci ba ne. A cikin 'yan kwanakin nan wani malamin ɗariƙa babba a garin nan ya kira ni. Cikin maganganu guda uku da ya faɗa min, ko maganan da ya faɗa ko da mun saba da shi magana ce ta gaskiya. Na mutunta shi saboda ya girme ni a shekaru, sannan kuma na taɓa karatu a gidan. Cikin abin da ya faɗa min guda uku, ya faɗa min cewa ko an zage ni yanzu ni ya kamata in haƙuri, bai kamata in rama da zagi ba. Ka ko magana ce ta gaskiya. Yawwa. Amma dai faɗar abin da ba daidai ba yana nan zami. Eh, yana cewa wai ziyara. Wannan bai san cewa ba akwai ziyarar da take mashru'a, akwai ziyarar da take mamnu'a. Eh, ana zuwa makabarta ziyara dan ai addu'a. Ana zuwa makabarta ziyara ko dan a wa'azattu da wanda ke ciki. Shi yasa idan an je makabarta na kabari shi ke buƙatar a mai addu'a, ba mutane ke da buƙata a gurin shi ba. Ko kuma ziyarar da kuka je kuka kai akasi, na cikin kabarin kuke roƙa ya muku maimakon ku da kuke waje ku yi masa me. Wannan yasa saboda na cikin kabari shi ke buƙatar addu'a, Allah sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna. Ashe su suke buƙatar addu'a. Su kuma na cikin Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in an kira ma ba sa ji. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Amma an je kabari kana cewa wai shehu man fetur yayi tsada, ya kusan kai 2000, shehu kun mana, shehu kun kare mana. Ka zo ka ya matsa abubuwa, ka hada da ziyarar da take mamnu'a wacce aka hana. Eh, da duk ka zo ka tarkata da sunan wai kana so wai sai ka bada kariya. Daga cikin matsalar su shine kwaso rubabbun hadisi wanda ba su inganta ba, ai ta kafa hujja da su. To shi yasa Allah sai ya tambaya ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai ishi bawa ba? Eh, duk wanda zaka riƙe maka abu, na rantsi da Allah sababi ne kawai. Eh, in Allah ya ga dama ayi, in bai ga dama ba ko ka bi sababin ka ga abin ba zai yi ba. Eh, yanzu abinci da muke ci kawai sababi ne na ƙoshin. Ka ci ka gama, in Allah ya ga dama ka ƙoshi, in baka ga dama bai ƙyale ka, ko ka ci abincin ba za ka ƙoshi ba. Tunda mu mun san akwai wanda ko sun ci abincin ba sa ƙoshi, da Allah bai ga damar su ƙoshi ba. Eh, shi yasa yake wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi.
Za su dinga tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Shine kun ga malam ya ce bi ai bi asnamihim wa alihatihim, da gumakansu da allolinsu, allati kanu ya'budunaha min dunillahi, wanda suke bauta mata wanda ba Allah ba. To shi yasa kaga nan Allah sai ya ce wa man yudlilillahu, duk mutumin da Allah ya batar da shi, karasan ayar, fa malahu min hadi, ba wanda ya sai shiryar da shi. Shi yasa ya ce wa man yahdihillahu, wanda kuma Allah ya shiryar da shi, fa malahu min mudil, ba wanda ya isa kuma ya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam? Ashe Allah ba mabuwayi ba ne wajen ɗaukar fansa da azaba in an masa abu. Shi yasa ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasai, me amsar da za su ba? La yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. To tunda duk sanda aka tambaya waye halicci sama da ƙasa, idan amsar ita ce Allah, kenan waye kamata a bautawa? Ita ce amsar. Abinda duk ba wanda yake da iko akan shi sai wanda ya halicci sama da ƙasa, to kar a raba ma kowa shi. Shi yasa Allah ya ce qul afara'aytum, ku bani labari, ba ku gani ba, mata da'una min dunillahi, wanda za ku kira wanda ba Allah ba. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni wata cuta sai ta same ni, hal hunna kashifatu durri, da Allah su za su iya yi cutar? Za su iya? Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu. In Allah ya nufe ka wani bala'i sai ya afka maka, wala ba wanda zai iya yi maka sai shi. Wa in yuridka bi khairin, in kuma ya ce ga wani alheri ya koro maka, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai tunkuɗe falalar Allah. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-azizul ghafur. Shi yasa ya ce au aradani bi rahmatin, ko in Allah ya nufe ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, lalla za su iya riƙe rahama su ce ba za ta zo ba. To shi yasa Allah sai ya ce wa annabi qul, ka ce hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Yawa kaga ba haushi in amma abu mutum ya fi ƙarfin ka, ka ce Allah ya isa, sai yana ga wani yana ganin kaman ya ci bilis, ba abin da Allah zai yi. Malam, da yake Allah ba mutum ba ne, yasa kaga ko annabi Allah ya ta lallashin shi, yana ce masa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalim, kakka taba tsammanin wai Allah ya rabkana dangane da ƙyale wanda suke yin zalunci. Allah ya ce inna ma nu'akhiruhum yawmin tashkhasu fihi al-absar, da mu musu jinkiri ne kawai, akwai ranar da idanu za ta fito turu-turu. Yasa da yawa mutane wani lokaci manta sakamakon aiki muke yi. Wani sai kaga ya shugabanci mutane ya ajiye, can sai tafiya ta yi tafiya, sai mutane su ga ƙarshen bai kyau ba, amma kuma ba sa dawowa su duba ya farkon take. Lokacin da Allah ya ara masa dama ta shugabanci, ya yi mu'amala da haƙƙin mutane, ya ba su haƙƙinsu ko ya zalunce su? Eh, to sai kuma ka zalunci mutane, sai kuma kana ganin cewa a ina. Me yasa Allah madaukakin sarki da yana magana akan munafikai ko? Ai cewa walakin la yash'uru, ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha'u. Me ayat da ke gaba? Eh, a to kafin ayan walakin la yash'uru, a'a, walakin la ya'lamun, akwai walakin la yash'uru. Eh, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wama hum yukhadi'una Allah wal ladina amanu illa anfusahum. Me yasa Allah ya ce wa ma yash'urun, can gaba ya ce wa ma walakin la ya'lam? Akwai bambanci tsakanin ash-shu'uru da al-ilmu. Shi ash-shu'uru shine jin abu a jikinka, ba sa ji a jikinsu. To duk abin da kaga Allah madaukakin sarki in ya faɗa ya ce wani yayi amma ya zalunci kanshi, yana ganin kamar ba haka ba ne, rashin ji ne yake sa kamar bai zalunci kansa ba. Yanzu da ya zo maganan idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin wa tilka wa man yata'adda hududallahi faqad zalama. Da Allah ya ce duk wanda ya keta dokar Allah ya zalunci kanshi. A sanda ya ce in ka keta dokar ka zalunci kanka, Ai wani ma zai tambaya za a yi a ci ya zalunci kanshi. Rashin shu'uri, jin abin a jikinsa, shi yasa Allah yake cewa ba sa ji ne. Eh? Amma ka jira lokaci yana yi, za ka ji. Ko kuwa ajilan au ajilan, nan kusa ko nesa, inda ke ta dokar Allah ne, tunda Allah ya ce la ta ku kashe kawo kanku. Ai rashin jin ne ke sa mutum ya ɗauki mai makami ya je ya kashe ɗan uwansa ko? A yanzu da ya kashe, yana jin cewa ya kashe kansa? A inda yana jin cewa kansa ya kashe, ai da ba zai ɗauki makamin ya mai ba. Amma tunda Allah ya ce wanda ya haka ya zalunci kansa ko ya kashe kansa, to kawai yanayi ne na lokaci, ka jira ko nan kusa ko a can. Tunda Allah ya ce kanka kaiwa, to wannan abin kuma wallahi dole sai ya dawo kanka. Shine shi yasa ɗan adam galibi ya fi yadda da abin da yake gani sama da abin da bai gani. Lala nan cikin waye zai yadda yanzu a je a ɗibo garwashin wuta yana ci bal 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 bal, a ajiye mai ya gangancin damuƙar garwashin wutan ya tura a bakinsa ana kallo ƙayo ƙayo yana ci? Waye da yin haka? Dala waye da yin haka? Amma me yasa Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, Allah inna ma ya'kuluna fi butunihim, wuta suke ci. Me yasa mutane suke iya cin dukiyar maraya? Me yasa ba sa iya ɗaukan wuta su ci a nan duniya? Me yasa? Eh? Rashin shu'uri ne. Wutar in ka je ka ɗauke ta kasa a baki, za ka ji wa jikinka. Amma rashin shu'uri da abin da Allah ya faɗa cewa abin ya shiga jikinka, shi yasa kake iya ɗaukar dukiyar maraya ka ci, amma ba ka iya ɗaukar wuta ka yi mai ka ci. Wanda kuma abin da Allah ya faɗa ɗin cewa inna ma ya'kuluna fi budunihim mai, tunda maganan Allah ce, ya kamata tafi zama tabbas a jikinka sama da ɗaukan wutar ka sa a bakinka. Eh? To shi yasa nan Allah ya ce qul, ka ce hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkiluna, gare shi ne dukkan masu dogaro ya kamata su dogara.